Da alama yunkurin ɗaukar rayuwar Vladimir Putin da ƙasar Ukraine ta shine mafi munin hukuncin da ta ɗauka wa kanta. Domin kuwa zuwa yanzu shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fara sanyawa ana mai da martanin kan mai uwa da wabi, yayin da ya ƙi tsagaita wuta ake ta harba missile missile zuwa ƙasar Ukraine ɗin, yayin da su kansu Ukraine ɗin sun sanar cewa duk guraren da aka haramta a kai hari su ma yanzu za su kai. Dama da yawa suna faɗin cewar fa Ukraine da Rasha ba fa sa'o'in juna ba ne kamar yadda kowa ya sani. Sai dai wannan haɗin gwiwa da suka yi da ƙasashe wanda suke ba su goyon baya shine yasa yaƙin yayi tsawo. Amma zuwa yanzu wannan harin fa da alamun cewar Putin ya ɗauki matakin shafe ƙasar Ukraine daga cikin taswira. To fa menene ra'ayinku dangane da wannan?
Malam Daurawa, ka zo kana yin kuka, kana huɗu ba kana yin kuka. To ai in ka tuna da kyau, ai lokacin kuka ya wuce, Malam Daurawa. Pantami ya yi kuka ya gama, ya kashe kuka kasuwa. Fir'auna Buhari ya yi kuka ya gama, ya kashe kuka kasuwa. Duk daga cikin su ba wanda bai yi kuka ba fiye da naka. Shi Pantami ma wanda ya san shi, wannan kukan ne ya sa ma aka san shi. Wannan kukan ne ya sa aka san shi. Yana kuka yana rantsuwa da Allah. Yana kuka yana rantsuwa da girman Allah, da a ce ya ga, da a ce Pantami yana gani ana zalunci bai magana ba, gwara Allah ya ɗauki ransa, gwara a ce yana ƙarƙashin tukunya kaza kaza, ba abin da bai faɗa ba. Me ya faru? Kowa ya gane wa idansa. Ba wannan magana nake so in yi ba. Abin da ya rage yanzu malami yayi abu ɗaya ne, kowane malami ne, ko kai kowane ne, abin da ya rage kawai mubahala. Malami ya fito ya ɗauki Ƙur'ani ya rantse, ya ce ya rantse da girman Allah, ya rantse da girman wannan Ƙur'ani, idan yana daga cikin waɗanda ake ɗiba, wanda gwamnati take ɗiba dukiya tana basu, suka riƙe kan maciji, gwamnati take wasa da wutsiyarsa, Allah Ubangiji ya tsine masa albarka, Allah Ubangiji ya tsine wa zuri'arsa albarka, Allah Ubangiji ya daidaita shi. To duk malamin da ya fito ya haka, to mun yi da wannan malamin mai gaskiya ne. Amma kuma bayan haka babu wani kuka. In kukan jini zaka fito kana yi, wallahi tallahi ƙarya kake, ƙarya ne. Saboda me? An riga an baka ta ƙarƙashin ƙasa, an zuro ma account ta ƙarƙashin ƙasa, an turo ma dukiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan Allah kai share wannan bidiyon. Ina aika sako na zuwa ga al'ummar musulmi. Wallahi tallahi na muku rantsuwa da girman Allah. Duk musulmin da ya dangwalawa Tinubu ƙuri'a 2027, wallahi tallahi bai ji maganar manzon Allah ba. Bai ji maganar manzon Allah ba. Wallahi duk wanda ya dangwalawa Tinubu ƙuri'a, wallahi bai ji maganar manzon Allah ba. Kana musulmi ka baiwa Tinubu ƙuri'arka, wallahi baka ji maganar manzon Allah ba. Duk wanda zai kalubalance ni kuma ya kalubalance ni. Mutane, ku tashi ku nemi shugabanni kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana nuni da mu nemi shugabanni na gari, ba shugabannin da za a haɗa baki da su ba ana kashe ku kuna cewa shugabannin ƙwarai ne. Shugabannin da suka kasa kare rayukanku ku ce wai su ne shugabanni. Wallahi in dai ka dangwala Tinubu ƙuri'a, wallahi baka ji maganar manzon Allah ba. Kunne ya ji, jiki ya tsira.